Sa'an a cikin Suratul Baqara, banda ayoyin nan biyu na ƙarshe, akwai Ayatul Kursi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinta masu yawa. Daga Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi Umar Al-Faruk, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa wata rana Umar ya fito cikin mutane. Faƙala ayyukum yukhbiruni bi a'zami ayatin fil Qur'ani? Yace shin cikin ku wane ne zai bani labari da mafi girma ayoyin Alƙur'ani ga baki ɗaya? Mu dubi girma Alƙur'ani, to ko cikin Alƙur'ani akwai aya mafi girma? Sahabbai kowa ya shu. Faƙala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce alal khabiri saqatta, ya ce gawanka ya tsinke gindin kaba, domin ko ka faɗo ga mai baka amsa. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa azamu ayatin fil Qur'ani, mafi girma ayoyi a cikin Alqur'ani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wallahi wannan ita ce mafi girma ayoyin Alkur'ani ga baki ɗaya. Dukkanin wani tsari da kake nema, idan ka riƙe wannan ayar, wallahi ka same shi. Idan kika riƙe wannan ayar, ke kuɓuta daga sharin kishiya, kishiyar ciki da kuma kishiyar waje. Ka kuɓuta daga sharrin abokan kasuwancinka ko abokan aikinka, ko waɗanda kuke neman mulki tare, ko waɗanda suke neman kujeranka, wallahi ka kuɓuta. Wannan hadisi za ka iya samun shi a littafin Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'asur na Imamu Suyuti a juz'in farko, shafi na 323. Haka ma Ibnu Kasir ya zo da shi a cikin tafsir, juz'in farko, shafi na 307. Hadisi ne wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir. Sai dai malamai, wato malaman hadisi, sun yi lalabe cikin isnadin hadisin. Sun ce cikin isnadin shi akwai wani bawan Allah da ake kira Abdullahi bin Kaisan, wanda yake da'ifi ne. Abu Hatim Arrazi ya tabbatar da cewa da'ifi ne. Don haka Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani, bayan ya yi dukkanin mathematics ɗin ya kammala, a cikin littafin Taqribut Tahzib ya ce saduqun yukhti'u kasiran. To sai dai mun samu wani hadisi wanda ke taimaka ma wannan, daga Abdullahi ɗan Rabah, shi kuma daga Ubayyu bin Ka'ab, wannan da Annabi ya ce ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani a cikin al'ummar Annabi. Wa aqra'uhum Ubayyu ko khuzul Qur'ana min arba'in, min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'azin wa Salim maula Abi Huzaifa. Kun ga yana cikin huɗu ɗin da Annabi ya bari su karantar da duniya Alƙur'ani ko? Ubayyu ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu. Ya ce ayyu ayatin fi kitabillahi a azam? Ya jefa masa habai tambaya, Ya ce shin wace aya ce cikin littafin Allah an mafificiya? Sahabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ci gaba da maimaitawa, ayyu ayatin fi kitabillahi azam? Ba wanda ya san amsa. Can dai sai Ubay ya ce to bari in dan kokarta in gani. Sai ya ce ayatul kursi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi madalla da shi. Ya ce yana rantsuwa da wanda raina yake hannun shi. Ya ce inna laha lisanan, wannan ayatul kursi tana da halshi, wa shafataini, sa'an nan tana da laɓutta waɗannan, tuqaddisanil malika inda saƙil arsh. Ya ce wallahi wannan suran, wannan ayar tana can tana tsalkake Allah a ƙarƙashin al'arshi, tana can a gon al'arshin Allah tana tsalkake Allah. Don haka idan ka karanta ta za ta tashi daga nan sai ta kai ƙarƙashin al'arshi, ba ta da shamaki. Sa'annan ta riƙa wa Allah tasbihi da taƙadisi, tana tsalkake Allah. Kaga sai Allah ya ce wa ya karanta wannan ayar? Sai a ce ai wane dan wane ne. Me yake nema? A ce tsari yake nema. Ko wance yar wance me take nema? Tana neman tsari ga kanta da kuma 'ya'yanta. Sai Allah ya ce to na tsare su. Idan Allah ya tsare ka kuma wane ne isa ya cutar da kai? Hadisi ne sahihi, ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3415 da 10. Haka ma Imamu Abdulrazzaq ya zo da shi a cikin Al-Musannaf, Imamu Ahmad a littafin Al-Musnad, da dai sauran malamai da suka ruwaito hadisin. Don haka duk wanda ya riƙe ayatul kursi babu shakka ya yi babban riƙo. Haka zalika wannan sahabin Ubayyu bin Ka'ab ya karantar da mu wani hadisi wanda asalin hadisin Abdullahi bin Ubayy bin Ka'ab, dan Ubayy bin Ka'ab Abdullahi shi yake karantar da hadisin. Yace baban shi ya bashi labari annahu kana lahu jurnun fihi tamrun, yana da wani ɗan suto na ajiyar kayan gona wanda cikin wannan suton akwai dabinai, dabino na nan tari bayan tari cikin wannan suto ɗin. Yace fakana abi ya ta'ahadahu fa wajadahu yanqusu, uban na zagayewa yana diba shi sai ga dabino ragewa yake. Idan ka aji abinci ko ka aji abu ka gana ragewa, alama ce ta me? Kun ga akwai wanda yake satar abincin ko? Qala faharasahu zata lailatin, wani dare sai ya laɓe ya tsare wannan dabinon. Gashi kuma cikin gona ne cikin dare, ka dibi yadda gona take duhu ko? Ya tsare dabino cikin dare. Fa iza huwa bidabbatin, yana ne yana tafako kicibis sai kicibis da wata dabba shabihil gulamil muhtalim, wadda wannan dabbar ta yi kama da yaro saurayi wanda yake ya kai shekarun balaga, amma kuma ya diba ya ga lalle wannan ba mutum ba ne. Ya ce sai ya ƙare hali, ya ce fasallamtu alaihi, sai ne sallama gare shi, farar da salama, shi kuma ya mai mini da sallaman. Ya ce faƙultu ma anta, sai ni ce shin wai kai wane ne? Jinniyun am insiyun, shin mutum ne ko aljan? Ƙala sai ce jinniyun, ya ce ni aljani ne. Ƙala sai Ubayyu ya ce nawul niyya da ka miƙo min hannunka in gani. Yana miƙo mishi hannu ya duba, fa'iza yadu kalbin, sai ya ga hannu irin hannun kare, wa sha'aru kalbin, da kuma gashi irin na kare. Nan take tabbatar da cewa lalle wannan aljani ne. Ya ce faƙultu haka za khalqul jin, ya ce shi haka halittar aljannu take ko ƙaƙa? Sai wannan aljanin ya dubi Ubayy bin Ka'ab ya ce laqad alimatil jinnu Ma fihim ashaddu minni. Dan ya tsorata Ubayy, ya ce ka sani wallahi aljanu sun sani cewa babu wani aljani mai ƙarfi irina. Ubayy ya ɗaga kai ya dibe shi ya ce to fa ma hamalaka ala ma sana'ata, me ya ɗebe ka ka riƙa aikata abinda ka aikata? Sai ya gano dai Ubayyu bai cikin tsoro. Ubayyu yana da magani, yana da addu'o'in da yake karanta daga annabi, kuma kullum cikin neman wasu yake. Da haka sai aljanin nan ya karaya, sai fito da dabara, ya ce balagani annaka rajulun tuhibbu sadaka, labari ya same ni cewa kai mutum ne mai son sadaka. Fa ahbabna an nusiba min ta'amika, don haka sai mun kaso mu ma mu dan samu namu rabo cikin abincinka. To ai mutum na neman sadaka ba zuwa ya kai ɗiba ba ko? Kun ga dubaran dai bata yi ba. Sai Ubayyu ya ce ba laifi. Qala lahu Ubayyu faman lazi yujiruna minkum, ya ce wai menene yake tsare mu daga sharrinku? Menene idan muka karanta shi za mu samu tsari daga sharrinku? Qala hadhihi al-aya, ya ce ku karanta wannan ayar, ayatul kursi. Yace wanda duk ya karanta ayatul kursi ya samu tsari daga gare mu. Da gari ya waye, Ubayy bai ƙasa a ƙwabro ba, ya je tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sadaqakal khabisu, ya ce shaidanin aljani ya faɗa maka gaskiya. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da wannan hadisin a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Haka ma Imamul Haisami ya ambace shi a littafin Majma'u Zawa'id, hadisi na 17,012, kuma hadisi ne hasan. Kun ga ayatul kursi daga bakin aljannun su da kansu ko? Maganin su ce. Haka ma Amiru Sha'abi ya ba da labari daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda hadisin ya zo da isnadai guda biyu, isnadi ɗaya munqati, isnadi ɗaya kuma akwai mudallisi a cikin shi. Daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda.
Amen.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce wani mutum daga cikin mutane ya fita, wanda wasu suka ce wannan mutumin Umar Al-Faruq ne. Falaqiyahu rajulun min aljin, sai wani mutum daga cikin aljanu ya haɗu da shi. Faƙala ya ce mishi hallaka an tusari ani, shin ko kana iya kokowa da ni? Ya ce fa in sara'atani, in kaya da kai kokowa da ni, allamtuka ayatan, to ni ko zan karantar da kai wata aya. Idza qara'ataha hina tadkhula baitaka, idan ka karanta ta lokacin da kake shiga gidanka, to lam yadkhuluhu shaytanun, wani shaytani ba zai iya shiga cikin wannan gidan ba. Don haka iyalinka suna da kwaba, suna da tsari daga Allah. To aljanna yana ganin cewa dan Mas'ud ba zai iya kashe shi ba, yana so ya ɗauki Abdullahi dan Mas'ud ya aza bisa kai ya buge ya halaka shi. Idan Abdullahi ya kashe shi zai faɗa mishi aya ta tsari, idan bai kashe shi ba fa bai faɗa mishi ko? To ya riga ya san da cewa shi yana ganin Abdullahi dan Mas'ud bai in mishi, don haka wannan mutumin bai in mishi. Fasara'ahu fasara'ahu, yayi kokowa da shi, wannan mutumin ya kada aljanin. Bayan ya kada aljanin, aljanin ya miƙe yana kakkabar ƙasa. Faƙala sai mutumin nan ya ce mishi inni araka da'ilan, wani na ganin ka ga kaɗan ƙarami haka, shakitan, ko mai ɗan sililin jiki haka, ba mamaki ɗan tsatson bene ko? Kuma ka anna zira'aika zira'a kalbin, ga zira'o'inka kamar zira'o'in kare. Afa haka za antum ayyuhal jinnu kullukum, shin ku aljannu haka kuke gabaki ɗaya? Am anta min bainihim, ko kai ne haka kake haka a tsakaninsu?
Faƙala, sai aljanin ya ce, inni bainahum ladali'un, ya ce wallahi ni a cikinsu ladali'un, ai lashadidun, mai tsananin ƙarfi ne. Gashi ɗan gajere, ɗan silili, amma kuma ga mugun ƙarfi, wanda in banda ayan alƙur'ani da za ka karanta, kai ba za ka iya karawa da shi ba. Don irin wannan ƙila in ga kan mota da nan ko tifa, sai ya tallabe ta da ita da yashinta ya kifi tun tashin farko ka gani. Sai ce to a sake kokuwan dai. Aka sake kokuwa, ya ɗora shi bisa kai kuma ya sake buge aljanin nan. Aljanin ya miƙe ce, kai, lalle wannan mutumin baban za kake ba. Ya ce to dai alƙawalin da ne maka zan cika. Ya ce to takara'u ayatul kursi, ka riƙa karanta ayatul kursi, fa innahu la yaqra'uha ahadun idza dakhala baitahu illa kharaja ash-shaytanu wa lahu khafqahum ka khabajil himar. Yace sai shaytan ya fita cikin gidan alhalin yana da khabajun, sauti na kuka, ka khabajil himar, kamar kukan jaki, haka zai fita. Shaiɗan zai dafe kai yana kukan jaki ya fita gidan nan, duk gidan da ake karanta ayatul kursi a cikin shi.